Kai.
Zamanin nan ya cuta. Ai kai ba ma ka san wani abu ba.
Gaya mana.
Ni a wani lokaci da muka dawo daga can ƙasar Bangladesh, ni da abokina ɗan Ethiopia ya siya mana mangwaro. Ka san wannan mangwaron ne?
Wannan ƙaton nan.
Girman mangwaron nan sai a haɗa kan mu ƙwaya 13. Ƙwaya 13 girman mangwaron nan guda ɗaya. Ka san nawa ake sayar da mangwaron?
Nawa ne?
Eh, ni dai a yanayin abun da ya cin, in dai ba mantawa ne ba, a kuɗin ƙasar Faransa, a kuɗin ƙasar zai kai miliyan 15.
To ai kai baka sani ba.
Eh, ina jin ka.
Ina fitowa daga gida sai wani ke gaya mun. Ba sai na tara a daidaita ba.
Masha Allah.
Ina tsayawa akan titi.
Eh, masha Allah.
Ina ayyana inda zan je a zuciyata. Kawai za a ganka. Ni kuma na ƙaryata. Kawai sai na ga wata mata ta zo da wani buhun shinkafanta.
Allahu akbar.
Za ta kai gida.
Eh.
Kawai na ga ta haka.
Wai sallah take ko koya?
Sai nake sallah take yi.
Allah.
Na bi ta tabi. Kawai sai na ganta, eh, na gama, eh, na ganni da ita a gidanta. Ai abin da ya ban mamaki.
Saboda ka ji ba fa.
Ai kai baka sani ba.
Eh.
Ina jin ka.
Ni ka san my dad ɗina ba ƙasar waje banni na rayuwa ba.
Allah mun na yanda yanzu ban ka ɗan Sokoto da bayan bayan
Lokacin da ya tura ni lokacin da ya tura ni Dubai.
Eh.
Ba da gani na ai ka san ni ba rayuwar nan bace ba. Lokacin da ya tura ni Dubai, da aka kai ni, ina gaya ma Malam Hassan, da aka kai ni Dubai lokacin
Man Garba nake, man Garba Kwakwatawa.
Ok, Malam Garba Kwakwata, lokacin da na je Dubai da aka kama mini hostel, ka san toilet ɗina ma ya kai gidan nan na Switzerland wanda an ka sai miliyan 3,000 ɗin nan.
Allah ka kai.
Kamar yayin saurara.